والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، فعلمنا ما ينفعنا وزدنا من لدنك علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake hallara wannan majalisi namu mai albarka da muke karatu a cikin littafin Manhajus Salikin wa Tawdihul Fiqh fi Din, a cikin wannan babban masallaci na Juma'a na tunawa da Sheikhul Allama Abubakar Mahmud Gumi, Allah ta'ala ya ji kansa da rahama, a nan unguwar Kasuwar Kaji a garin Azare ɗin jihar Bauchi. Yau muna almuru na Talata, mai yiwa ya zama 1 ga watan Zulka'ada, hijira 1443, wanda yake daidai da 31 ga watan 5, miladiya shekara 2022. Mun fara karatu a majalisin da ya shuɗe a cikin littafin aikin hajji. Mun tsaya a daidai gabar da malam ya ce: wa min al-istita'ati an yakuna lil mar'ati mahramun idha ihtajat ila safarin. Yana daga ma'anar istita'a, samun iko da Allah Maɗaukakin Sarki ya sharɗanta gabanin wajabcin aikin hajji. Walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Haka ya zo cikin hadithin Abdullahi dan Umar radiyallahu ta'ala anhuma, wa hajjil baiti in istata'ta ilaihi sabilan. Don haka aikin hajji an rataye wajabcinsa da samun iko na tafarki na hanyar zuwa, wadda muka karatu a kai wancan satin, cewa samun iko na hanyar zuwa, jamhurin malamai sun fassara shi da guzuri da abin hawa, wadda wannan fahimtar ita tafi shahara. Hadisanta suna nan barkace, wasu sun raunana su, amma wasu malaman hadisi suka ce idan an tattara su za su yunkura su yi tasiri, su yi aiki irin na hadisi hasanul lighairihi. Kuma jamhurin malamai sun karɓi waɗannan hadisai wato hannu bibbiyu. Don haka ma'ana ta samun iko na hanya na isa zuwa ga aikin hajji, jamhurin malamai sun tafi akan cewa wato yana nufin guzuri da abin hawa. To amma dangane da mace, samun ikonta na hanya yana da wato daɗi akan na namiji. Shine nan malam ya ce wa min al-istita'ati, da sai ya ce ko fi haqqil mar'ati, wato daga cikin ma'anar samun iko a hakkin mace, an yakuna lil mar'ati mahramun, ay an yakuna laha mahramun, ya zama tana da mahrami, idha ihtajat ila safarin, idan ta bukaci zuwa yin tafiya a aikin hajjin nata. Nan malam yana nuna mana cewa kenan ita mace, dangane da ita, mahrami yana daga cikin ma'anar samun iko. In ba ta samu maharami ba, to ba ta samu iko ba, ko da ta cika sauran sharuɗa da ma'anoni na samun iko. Wane ne maharami a hakkin mace? Idan an ce maharami a hakkin mace, ana nufin namiji, mijinta, ko kuma wadda aure ya haramta tsakaninta da shi, ko dalilin dangantaka da haifayya, ko kuma dalilin sababi na shayarwa, ko dalilin sababi na auratayya. Mijinta shine lamba ta ɗaya, sannan sai kuma wani namiji wanda aure ya haramta tsakaninta da shi har abada, ko dalilin dangantaka, Kamar mahaifi, kaga dangantaka jini ne, mahaifi, kaka, uban mahaifi ko uban mahaifiya, ko ɗanta ko ɗan ɗanta ko ɗan uwanta shaƙiƙi ko li'abbi ko li'ummi, ko ɗan ɗan uwanta ko ɗan ‘yar uwarta ko baffanta ko kawunta. Waɗannan su ne direct muharramanta na dangantaka. Amma ‘ya'yan baffaninta ba sa cikin maharamanta, ‘ya'yan kawunanta ba sa cikin maharamanta, ‘ya'yan ummominta ba sa ciki, ‘ya'yan babananta ba sa ciki. To wannan haramci na jini kenan, ko kuma sababin haramci na shayarwa. Alaƙoƙi waɗanda suke ƙulla dangantaka ta hanyar haifayya, to shayarwa suna ƙulla irin waɗannan alaƙoƙin. Idan mace ta shayar da wani yaro, shayarwa irin wadda shari'a take hukunci a kansa, to ya zama ɗanta. ‘Yarta mace ta zama ‘yar uwarsa, mijinta ya zama ubansa, ƙanwarta ko yarta ta zama ummanta, ta zama ummansa, wanta ko ƙaninta ya zama kawunsa. An gane ko? Yawa, to haka irin wannan dangantakar haka take kulluwa idan an samu shayarwa. So idan an samu irin wannan dangantaka ta shayarwa irin wadda shari'a take la'akari da ita, wanda duk abin da dangantakar da ake samu ta hanyar haifuwa ana samu ta hanyar shayarwa. In an tsuguna an haifi mutum ba ɗa ba kenan, to daga nan ne ai mijin zai zama ubansa, ko ‘yan gidan za su zama ‘yan uwansa. Daga nan to duk dangantakar da ake samu da haifuwa idan an shayar shi ma zama kamar ɗa, irin wannan dangantaka ce take samuwa da shayarwa. Ko kuma ya haramta ta hanyar sababi na auratayya. Misali, uban mijinta, uban mijinta maharaminta ne, ko ɗan mijinta maharaminta ne. To waɗannan su ake cewa maharamai, wato waɗanda suke da halacci na keɓewa da mace, na ganinta a cikin kayanta irin wadda mata suke ganinta a ciki, na dogon zance da ita, na wasa da ita, zolaya, duk irin wannan dangantakar wacce ta haramta aure, amma haramcin na har abada, to babu laifi irin waɗannan ƙananan alaƙoƙi, yin tafiya tare, duk wannan babu laifi, ita ce ma maharamiyar. An gane ko? To mace tana buƙatar irin wannan kulawa a halin tafiya, ko da kwa zuwa aikin hajji ne. Amma a irin tunani irin na zamanin yanzu, tunani irin na 'yanci wanda ya fara nisa da karantarwa irin ta wahayi, mutane suka fara nisa daga tarbiyya da ladubba na wahayi, suka fara samun 'yancin tunani, suka fara samun zuga, aka ankarar da su 'yanci a dukkanin ɓangarorin rayuwa. Wala'alla wasu su hangi cewa wannan wani ƙangi ne da dabaibayi da takuri da hana sakat wa ya mace. Alhalin musulunci bai hukunta haka don musgunawa ko takurawa ya mace ba, sai don ya yi mata gata, ya yi tattalinta. Saboda ita ya mace kayan kwaɗayi ne, kamar yadda kuɗi suke kayan kwaɗayi. Ai kuɗinka suna aljihunka, Wani ko sallah yake kuɗi suka faɗo daga aljihunsa, a sujada zai mai su, saboda yana ganin kamar ya yi tsirara idan ya tashi ya bar 5,000. Ba haka ba ne? To sai a ce ka takura kuɗi, ‘yan money right su ce ka takura kuɗi, ka shiga rayuwarsu, ba za ka ba su sha iska ba. Ko a leda kaga mutum zai je banki ko zai kaga an kunsa su a leda, an kulla su, an yi wasu hikimomi kar ma a gane kuɗi ne. Kana tafiya kana tsarguwa. Kuɗi ne fa za ka ga ana rakiya su da jiniya gaba da jiniya baya, da tsumagiya da bindiga, ana zazzare ido, ana ihu, ana raka kuɗi. Ba daraja suke da shi ba. To musulunci yana wa mace irin wannan kallon na alfarma, saboda abin da ya sa kuɗi ake ba su kariya, ake rurrufa su, ake tattare, saboda kayan kwaɗayi ne. Kuma mutane da kake gani, akwai wanda Allah ya yi shi wato mai taurin rai, mai tsananin son zalunci. Matuƙar ya ga abin available ba mai shi, taɓawa zai. Ba haka ba ne? Matuƙar ya ga abin available ba mai shi, taɓawa zai. Yanzu ka gwada ajiye kuɗi a wulbaro a bakin hanyar nan, za a basu? An taɓa barin kuɗi ba mai su? To yadda kuɗi suke abun kwaɗayi, haka mata suke abun kwaɗayi. Idan an bar su ba mai su, za a cutar da su. Musulunci baya so a mai da mace kamar dabba, wannan ya hau wancan ya taɓa, wancan ya hau wancan ya taɓa. Ba musulunci baya so, saboda mahaifarta tana da alfarma. Mu ɗin nan wannan mahaifar ne ta tattalinmu muka zama mutane, muka yi mutunci. Kai ba za ka kiyaye ma'ajiyarka ba? Ai ba irin dabbobi muke ba. Ka dubi suturar da Allah ya mana da mutuncin da Allah ya mana. Ka dubi yadda Allah ya mana hankali da wayo da ilimi da hikima da sanin ya kamata. Wannan mahaifar kuma ta mata nan ne ma'ajiyar kowa a cikinmu. To da aka ce mahaifar nan bata da kariya, bata da tsaro, bata da alfarma, to mu ma haka za mu zama kamar dabbobi. Me yasa a waɗansu wuraren ake samun gasu nan mutanen ne amma rayuwa irin ta dabbobi? Saboda mahaifarsu an musu mu'amala, an mata mu'amala irin ta dabbobi. Sisa suka zo kamar dabbobi su ma. So idan ba a kare mace ba, to ba mu kare wa kanmu mutuntaka ba. Idan ba a yi wa mace, ba a yi tattalin mace an kiyaye alfarmarta ba, to mu ba mu yi wa kanmu sutura ta mutunci ba. Don haka musulunci sai ya dubi mace a matsayin uwar duniya, sai ya dubi mace a matsayin maɓuɓɓugar alheri, matattalar mutunci, ma'ajiyar daraja. Don haka sai ya ba ta kariya daga dukkan abin da zai iya cutar da ita. Don haka sai aka sharɗanta cewa kar mace ta fita ta yi tafiya ba tare da wannan kariyar ba, kar a bar ta sakaka, saboda a mata wannan tsaron. To kun ga hikimar shari'a kuma a cikin tsaron, aka ce a bata kariya amma ta ɗa namiji. Da aka ce maharami, ana nufin namiji. Mace ba ta zama maharami. Sai aka ce a bata kariya ta namiji, saboda mace ‘yar uwarta ba za ta iya bata kariyar da ake buƙata ba. Sai aka ce a bata kariya na namiji, saboda ai wani ɗan ta'addan, wani azzalumin, wani maƙetacin, matan ko su biyu ne ko su uku ne ko su huɗu ne, ba zai fasa ta'addancin da ya niyya ba. Nawa ne zaka ga marasa mutunci waɗanda suke masu neman mata ko fitinannu, za ka ga mata za su jera kamar guda biyar ko shida, amma yawansu bai ba su tsoro ba, suna musu sito, saboda duk a matsayin ɗaya suke kallon su. Amma inda namiji ne fa guda ɗaya, Mace ɗaya dukkanta tana tafiya da namiji guda ɗaya duk muninsa, ba wanda ya sai ce mata fit, ko ba haka ba? Wani ma da ya yi garaje wata rana ya ce, na ce ba, sai namijin ya ce, kace me? Ya ce, na ce la ilaha illallah. To amma idan mata ne ba zai hana shi ya kula su ba, ko ba haka ba? Sun kai su biyar suna tafiya, zai ce ‘yan mata jimana, ba ya shakkar ko ɗaya a cikinsu. To shi sa aka ce ya zama namiji, namijin kuma ya zama wanda baya kwaɗayinta, saboda kar a ba kura ajiyar nama. Namijin ya zama wanda baya kwaɗayinta, ko mai kwaɗayin nata amma nasa ne mijinta. Da haka ɗaya mana. To idan su ne ba matsala, mijinta dama kayansa ne, sauran kuma gaba ɗaya ba mai kwaɗayinta in ba wadda Allah ta'ala ya zare masa fitra ba, ya jarrabe shi da musiba. Ba mai kwaɗayinta, wa zai kwaɗayin yarsa, wa zai kwaɗayin mahaifiyarsa ko ummansa ko babanansa? Bisa ga ɗabi'a ta ɗan adam ba a kwaɗayinsu, ba a sha'awarsu. Da haka kun ga yadda musulunci ya bata kariya guda biyu. Kariya ta farko abokin rakiya kuma namiji. Kariya ta biyu ya zama wanda baya sha'awarta, ko mai sha'awarta ta amma dama kayansa ne cikin. Do idan an yi haka to an ba ta kariya, an mutunta ta, ana kyautata zaton kashi 80 cikin 100 za ta je lafiya ta dawo lafiya. Wannan tafiyar ko da aikin hajji ne. Hadisi ya zo daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yakhlu wanna rajulun bimra'atin illa wa ma'aha dhu mahramin. Kar da wani namiji ya kuskure ya keɓe da wata mata sai in tare da ita akwai maharrami, wato akwai maharami. Wala tusafiru almar'atu illa ma'a dhi mahramin. Kar kuma mace ta yi tafiya sai tare da maharami. Faƙama rajulun, a nan wajen sai wani mutumi ya miƙe. Faƙala sai ya ce, ya Rasulallahi, inna imra'ati kharajat hajjatan wa inni tibtu fi ghazwati kaza wa kaza. Yace, ya ma'aikin Allah, matata ta fita ta nufi aikin hajji, ni kuma gashi an rubuta ni cikin mayaƙan yaƙi kaza da kaza. Faƙala sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi ya ce, in talik fa hujja ma'a imra'atik, tafi ka je kai aikin hajji tare da matarka. Wannan hadisin yana Bukhari da Muslim. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallama nasiha ya musu, kada wani namiji ya keɓe da wata mace fate tare da ita akwai muharrami. Sai wannan sahabi ya ga cewa, a to yin haka ne ko yanzu matarsa ta tafi aikin hajji, Allah kaɗai ya san a halin da take ciki, babu muharrami. Sai sanar da Annabi alaihi salatu wassalam. Sai manzon Allah sallama ya ce, ka haƙura da zuwa yaƙin, gashi fa yana cikin mayaka, haƙuri da zuwa yaƙin, ka je ka raka matarka, wato jihadinka da yaƙinka yana wancan wajen. Da yawa suna ajiye hakkokin da ya wajaba a kansu, suna rungumar hakkokin da bai wajaba ba. Kuma ranar lahira za a tambaye ka hakkin da ka ajiye din baka kula da shi ba. To da yawa za ka ga haka muke barin matayenmu. Haka kawai mutum sai ya zauna matarsa ya bata kuɗin mota ta tafi Zaria biki, shi ne ma mai bada kuɗin mota. Eh, ji ce kwana 5 ko 6 za ta dawo ta masa waya, ta je tasha ta hau a daidaita, a daidaita mere. A to an ga namiji ma za a tsaya a ɗauka, ina zahu a tafi aje, ta je tasha ta hawo mota ta dawo a yi juye, A juye ta anan, a juye ta anan, da kayanta da komai. Kara mota ya karɓa mata, yaro ɗaya ya riƙe mata, ya za ka yi? To sau da yawa sai ka ga ya zo na aikin hajji ne aka ce ya bar yaƙi. Yanzu abin dubawa a nan shine, kai ina matarka za ta je, kai me kake yi? Eh, shi matarsa hajji za ta je, abin da zai yi kuma yaƙi zai je. To kai matarka ina za ta je? Sannan me kake yi? Ina za ta je da muhimmancinsa ya kai ta yi irin wannan tafiyar? Me kake yi da muhimmancinsa ya wuce ka raka ta? Ita yanda za ta je ya kai Makka muhimmanci? Kai abin da kake yi ya fi yaƙi? Hadisai da yawa ba sa aiki, ban san me yasa ba. Ba ruwan kowa da su sai yan kaɗan, kamar babu su. Gashi kuma Bukhari da Muslim. Don haka mu fahimci cewa wannan al'amarin ba mai sauƙi ba ne ba. Shi musulunci idan an ce akwai dalili kuma ya inganta, to ƙoƙarin aiki ake da shi. Ba a ajiye dalili ya inganta kwata-kwata kamar babu shi, ai banza da shi, a dinga rayuwa, za a ga masifu kala-kala da fitintinu iri-iri. Amma idan ana gwada aiki da shi da iya damar da ake da ita, da iya ikon da ake da ita, a gabar da ba zai yiwu ba, aka ji ciwon ba a yi aiki da shi ba saboda an gaza, to Allah Maɗaukakin sarki ba zai muku kallon marasa kunya masu watsi da shari'a ba. Amma aka ce kwata-kwata, ko a halin matsi, ko a halin sarari, ko a halin damuwa, ko a halin dama, a kowane irin hali kawai ba za a yi aiki da shi ba, an riga ma an saba kawai haka abun yake, haka ake rayuwar. Gaskiya akwai hatsari. Kuma ba iya wannan hadisin bane, suna nan da yawa hadisan da kwata-kwata ba a aiki da su. Kuma haka kawai saboda mutane haka suka zaɓa kansu su yi rayuwa kawai don neman sauƙin rayuwa. Allah ya kiyaye. Mas'uliya ce, nauyi ne, za a tambayi kowa akan nauyin da aka bashi. Kiyo ne, kowa za a tambaye shi akan kiwon da aka bashi. Kowa an bashi kiyo, an baka kiyo, matar gidanka an bata kiyo, kuma kowa akan kiwonsa za a tambaye shi. Allah ya kiyaye. Don haka malam yace yana daga cikin samun iko a hakkin ya mace zama tare da ita akwai abokin tafiya muharrami, idza ihtajat ila safarin, idan tafiyar ta bukaci, idan hajjinta ya bukaci yin tafiya. Shine abin da yake nufi anan, idza ihtajat ila safarin, idan hajjinta ya bukaci a yi tafiya. Yana ishara zuwa ga matar da take Makka, matar da take Makka wadda aikin hajjinta baya bukatan sai an yi tafiya, mana sai an yi safar, sai an yi travel. Tafiya anan na traveling ake nufi. Matar da take Makka aikin hajjinta baya bukatan safar, baya bukatan tafiya, domin daga Makka ne za a je Mina, a je abuna wata ke da suna Muzdalifa, a je Arafa, a dawo Mina, a kare kwanaki, a dawo Makka, shikenan. Wannan ba a bashi hukuncin safar. Don haka ko da ba muharrami za ta yi. So abinda malam yake nufi kenan cewa idan ta buƙaci tafiya, mana idan aikin hajjinta sai an yi tafiya, to sai da me? Sai da muharrami. To mas'ala ta muharramin nan, malamai sun tattauna akan muharrami a aikin hajji. Muharrami ba aikin hajji ba, wannan babu saɓani. Amma muharrami a aikin hajji, aikin hajji ya taso wa mace kuma ta samu iko, to shin idan babu muharrami sai dai ta haƙura, ko kuma akwai wani yanayi da za a halatta mata ta yi wannan tafiya? Wasu malamai suka ce, jumhurin malamai suka ce sai da muharrami. In ba muharrami to damar aikin hajji ta faɗi daga kanta, ba za ta yi aikin hajji ba. Wanda Hanafiya da Hambaliya Da wasu daga cikin malamai, Allah ya musu rahama, suna kan wannan fahimtar. In ba muharrami kawai ta haƙura da aikin hajji, wajibcin ya faɗi. Yayin da wasu malamai kuma suke ganin cewa a'a, idan akwai tawagar mata, ba tawagar maza ba, tawagar maza kan sai a samu mace amana ma a cikinsu. Idan akwai tawagar mata amintattu, to ya halatta ta yi tafiya a cikinsu. Malikiya, Allah ya musu rahama, da mu'zamin Shafi'iyya sun tafi akan wannan fahimtar, cewa idan akwai tawagar mata amintattu, rifqatun ma'muna, mata ne. In an ce mata ba ana nufin ba maza a cikinsu ba, amma dai matan za a iya cewa mafi yawansu su suna da maharramansu. Ita ce wannan da ire-iren tabassu, amma dai ga rankin mata nan waɗanda kuma akwai maza maharramansu, tafiya ce ta aminci da kulawa da tsaro, to ya halatta tabi wannan ayari. Shi yasa za ku ga ba mu da ciwon kai mu a Najeriya game da tafiya aikin hajjin mata akan muharrami, saboda Najeriya mun tasirantu da mazhabar Malikiya, su kuma sun halatta tafiya fi rifkatin ma'amuna, a cikin tawaga amintatta. To wannan yasa za ku ga ana tafiya salin alin. Wayin kana su kuma ƙasa mai tsarki, ƙasar Saudiya, suna mazhabar Hambaliya ne, su kuma a mazhabarsu kowa sai da muharramanta. Sai aka samu karo, mu ya halatta ta tafi a cikin tawaga amintacciya, su kuma bai halatta ba sai in tana da muharrami. Na haka sai tunda mun yi sa'a mu ɗin 'yan Najeriya ne, to inda wata ƙasa ce ba Najeriya ba wanda komai sai an yi doka, ai kaga da wahala ta samu ko? Yawwa, to mun yi sa'a mu ɗin 'yan Najeriya ne, karya doka halal ne mu. A to haka mu muke rayuwar mu, Allah ya kiyaye. Don haka sai a dinga kawai rubuta sunayen waɗansu mazan wadda suke tawagar aikin hajjin, ko da ba sa jirgin, yana cikin mahajjata tabbas, sai a yaba masa wata mace. Na haka a fasfot ɗinta kawai za ta ga wani Idi Isiya, ba ta san shi ba, shikenan. Su kuma can ƙasa mai tsarki idan an je a bizar za su gani, su suke yin bizar dama. Idan an je wajen shiga an sun duba bizar ta, shikenan maharami gashi Idi Isiya, shikenan sai su buga stamp tana da maharami, shikenan sai ta wuce. Ba wata shekara sai suka yi keke da keke ba, akwai shekara da suka yi keke da keke, kun manta aka tulo mana mata a jirgi? Suka yi keke da keke kawai suka ce suka ga Idi Isiya, suka ce mata ina yake, bata san shi ba, ita bata san ma an rubuta ba. Kun san irin mahajjatan namu, bata san ma meye a rubuce a passport ɗinta ba. Aka ce wayin hadha rajul, wayin hu, wayin al-muharram, bata san ma me ake cewa ba. Aka nemo mai gaya mata, gaya mata Idi Isiya ake nema, ta ce waye Idi Isiya? Ta ce a to koma gefe. Ke ma zo aka duba aga Adamu Ishaku ina yake, ta ce waye shi? Aka ce ke ma koma gefe. Sai da aka tara jirgi guda, aka ce to oya Kano. Kasa su ko ba sa jin magiya. A Balarabe baya jin magiya, wani dan Allah baya jin ka, bai sani ba, kawai da ce haram haram haram, lazim ro. Wannan shekarar mun sha takaici a ƙasar nan. Duk ɗan Najeriya mai hankali sai dai ji kunya, saboda kawai an kama mu ne da forgery da bogi. Har mun yi tsammanin ma daga nan an san matsala babba. To amma Allah ya taimako da yake sun riga sun san mu. Kawai manya suka yi magana suka ce ko ƙyale mutanen nan fa. Shikenan aka ci gaba da aka saba.
To an samu mazhabar Malikiya, Allah ya musu rahama, sun tafi akan cewa idan tawagar amintacciya ce za ta iya. Kaga irin yanzu za ka iya cewa tawagar aikin hajji amintacciyar tawaga ce, saboda za a tafi kowace karamar hukuma, kowa da sunansa da lambarsa da uniform da jagoransu, ba wanda za a bashi ya kama hanyarsa shi kaɗai. Za a haɗa su a mota guda a tafi. In za a hau jirgi, kowa da fasfot ɗinsa, kowa da sunansa, kowa da kaza ɗinsa da uniform. In an sauka can, mota ma da lambarta, motar da kake kuma a nan kake, ba za ka canza mota ba, ba hali. Daga airport haka za a tare ku, a rufe ku, a tsare ku, sai an ba ku mota lamba 21 misali, ita ce motar ku, ko 40, shikenan, ita ce motar ku. Da haka a koda yaushe ita ce motar ku. To kaga baka da halin ka canza ka ce za ka yi kaza ko ka hau fasinja ko kai waye, kuma za a karɓi fasfot ɗin naka ma gaba ɗaya, za a karɓi fasfot ɗin daga airport, du za a karɓi kowa nasa, kuma shine abin tafiyar. Shikenan sai kawai a baka baji kamar na kowa ya ganka kawai ya ga ɗan gari, shikenan. To kaga irin wannan tafiyar kuma a hau jirgi, a sauka tare, a yi waye tare, sai wasu malamai suke ganin cewa wannan fahimtar fa ta Malikiya irin wannan zamanin haka za a haƙura ma a aiki da ita. So sai ya zama in dai maganar aminci ne da tsaro, gaskiya mace tana samun tsaro da aminci da kariya a irin wannan tafiyar da ake ta zamanin yanzu. Sai dai abin da ba a rasa ba, wanda idan an sauka a ƙasa mai tsarki, nan kuma rayuwar Makka ko rayuwar Madina, shi kuma wannan ha'incin, idan mace ce tana da ha'inci a ranta, to nan kuma ita za ta jefa kanta cikin wani abu daban, amma dai ba dai a cuce ta a zalunce ta ba. Shi kuma musulunci dama yana tarewa ne kar a cuce ta, a ha'ince ta, a yaudare ta, a keta alfarmata. Amma yanzu ita ta kai kanta, to wannan ita ma mai laifi ce. So duk barnar da za a yi a Makka ko a Madina da ɗiya mace mai aikin hajji, to galibi za ka samu ba wai zaluntar ta aka yi ko cutar ta aka yi ba, a'a, ita ce ita ma munafuka a rugunguma take da wannan ɗabi'ar, take da wannan halin. To wannan kuma ko da mijinta ta je ko da waye ta je, in tana da wannan ha'incin a ranta, za ta yi wannan ha'incin. Allah ka tsare mana imaninmu. Don haka zance mai inganci, idan an samu amintacciyar tawaga, to mace ta iya ta bi wannan tawaga ta aikin hajji, musamman irin yadda tsare-tsare suke na yanzu. Allahu alamu. To amma su malaman da suka tafi akan cewa sai da muharrami, in ba muharrami wajibcin aikin hajji ya faɗi daga kanta, yaya suke gani idan ta je ta yi aikin hajjin ba muharramin? Kamar yadda galibin matan ƙasar nan suke aikin hajji ba muharrami. To a fahimtar da suke a kanta, idan mace ta je ta yi aikin hajji ba muharrami, to ta keta dokar shari'a, ta aikata haramun, amma bai taɓa ingancin hajjinta ba, aikin hajjinta ya yi. Har a wajen masu ganin dole sai da muharrami, sun tafi akan in an yi hajjin a hakan hajjin ya yi, kawai dai an yi haramun. Laifin rashin muharrami daban, shi kuma aikin hajji daban. Saboda ai na Makka ma suna hajji ba muharrami. To muharrami ba sharaɗi ne na aikin hajji ba, sharaɗi ne na wajibcin aikin hajji. Jama'a, an gane? To wannan kenan. Don haka wannan ɗaya ne daga cikin tarnaƙi da mace take iya samu a aikin hajji, daga cikin tarnaƙi guda huɗu. Malam bai kawo su ba, sauran uku. Tarnaƙi na farko mun yi magana a kansa yanzu, muharrami. Tarnaƙi na biyu da mace take samu, tarnaƙin takaba. Idan mace tana takaba, to aikin hajji ya faɗi daga kanta sai ta gama takaba. An biya mata kujera sai mijinta ya rasu, to ba za ta je ba. Sayyidina Umar radiyallahu anhu har ma daga Zulhulaifa Yana mayar da matayen da mazajensu suka rasu su koma Madina. Sun kamo hanya ma, an zo Baida'u a Zulhulaifa, sai ya ce su koma. Idan mace tana ta kaba, ko an biya mata kujera, ko gobe za a tashi mijinta ya rasu yau, to ba za ta je aikin hajji ba. Wannan shine zance mai inganci. Idan ta tafi a haka, aikin hajjinta ya yi, kuma ta aikata haramun, ta keta alfarmar takaba. Saboda takaba farilla ne, aikin hajji farilla ne, amma takaba farilla ce ta wani takaitaccen lokaci da in ya wuce ya wuce. Amma aikin hajji kuma farilla ce da take maimaituwa, takaba ba ta maimaituwa. Da haka dole a tsaya a yi farillar da ba ta maimaituwa a gama da ita, a jira mai maimaituwa ta sake dawowa sai a yi ta. An gane? Tarnaki na biyu, idda. Na uku, tarnaki na uku, idda. Idan mace tana idda, mijinta ya sake ta, tana zaman idda, to idan tana cikin tawagar mahajjata ba za ta je ba, saboda tana idda. Mai idda ba ta fita. Amma kaga mu yanzu ban san ya ake ba. Allah ta'ala ya ce la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyinah. La tukhrijuhunna min buyutihinna, kar ku fidda su daga gidajensu, matan da kuka sake. Wala yakhrujna, kuma su ma kar su kasassaba su fita, illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina, sai dai in sun zo da bayyanannen alfasha. Amma in ba haka ba, to suna nan kar su fita. To amma kaga bisa al'adar mu yanzu, idan an yi saki, washe gari ake zuwa da kata-kata a kwashe kaya. Ita ko a dare, inda da dare ne, a gidansu za ta kwana. A yinin, inda rana ne, a gidansu za ta yi ne. Wai an sake ta, a dokar shari'a tana nan ai sai ta yi idda. Ba a mai idda ba ta fita. Sannan za ka ga mataye idan aka sake ta ta koma gidansu kuma, daga ran da ta koma gida za ta dinga jin ƙanshin yanci. Don haka za ta fita anguwa, za ta je suna, za ta je ta'aziyya, za ta je biki, za ta je kitso, za ta je kawai ta yawo gallafiri, wai an sake ta kuma tana idda. Mai idda ba ta fita, mai idda ba ta fita. Ko aikin hajji ne ta haƙura sai baɗi. An gane? Sannan tarnaki na huɗu, izinin miji. Idan mai miji ce mace, in ma abociyar miji ne, to mijinta ya ba ta izinin zuwa aikin hajji kafin ta tafi aikin hajji. Idan bai ba ta izinin aikin hajji ba, me zai faru? Malamai suka ce sai mu duba aikin hajjin wani iri ne. Idan aikin hajjin na farko ne na farali, to umarninsa bai yi umarnin Allah ba. Allah ne ya ce ta je hajji, ita kuma ta samu iko na zuwa aikin hajjin, shi kuma ya ce ba za ta je ba, ba za a samu karo tsakaninsa da Allah ba. Don haka ta yi banza da shi ta tafi, wai banza, to ta tafi abinta. An gane ko? Amma sai dai idan aikin hajjin nema na farali, menene sababin zuwan nata? Shin sababin zuwan nata samun iko ne nata, ko kuma wani ne ya biya mata? Idan samun iko ne nata, ita ce ta wadata da dukkan abin da ake buƙata na samun iko na tafiya da shari'a ta ambata, aikin hajji ya wajaba a kanta. Idan mijinta bai bata izini ba, ba za ta saurare shi ba, za ta tafiyarta. Amma idan wani ne ya biya mata, ita ma ba wadatar ta bace, wala Allah ma tana da waɗansu bukatu Na larura wanda ya biya mata bai san da su ba, ya biya mata kujera, za ta tafi aikin hajji da matsaloli ma irin nata na ɗan adam, amma saboda biya mata aka yi haka za ta je da matsalolinta ta dawo ta same su a ɗora daga yadda aka tsaya. To irin wannan aikin hajji bai waje ba a kanta ba, saboda ba wadatar ta ce ta sabbaba mata hajji ba, wani ne ya biya mata hajji. To wannan aikin hajjin da bai wajaba ba, idan mijinta ya hana, to za ta hannu, don ba wajibi za ta je ba dama. Ko kuma aikin hajjin ya zama ba na wajibi ba ne. Wani irin aikin hajji ne ba na wajibi ba? Wadda ba na farko ba, ta riga ta yi na farko, na biyu ne ko na uku ko na shida ko na kaza. To wannan kan kalam wahid, ban ga sabanin malamai ba akan cewa za ta yi biyayya wa mijinta. Idan ya ce ba za ta je baita da bori, haka za ta haƙura ba za ta je ba. Shi ma wancan ɗin da aka ce ta share shi ta tafi, na ga Malam Usaimin, Allah ya masa rahama, yake cewa idan tana da tabbacin hakan ɗin ba zai katse igiyar aurenta ba, idan ta san share shi ta tafin zai sabbaba rabuwar auren, to ta haƙura ya fi alheri har sai ta samu izininsa akan ta tafin. Ai miji babban mutum ne. Ai miji babban mutum ne. Ai da ganga aka rena miji, ai babban mutum ne ai. Eh. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba shine ba yake cewa da zan umarci wani yayi wa wani sujjada, da mace ce zan yi umarnin ta yi wa mijinta sujjada. Da ya halatta wani yayi wa wani sujjada, to da wanda ya fi cancanta a masa sujjada shine miji a wajen matarsa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ai kaga miji ya girma ko? Yawwa. To mu haƙura da wannan gabar saboda kar ta cinye mana lokacin. Almuhim dai mu fahimci cewa a mace tana da tarnaƙi guda huɗu wanda suka iya kawo mata cikas a aikin hajji wanda namiji bai da su, kuma duka za su shiga cikin ƙarƙashin ma'anar istita'a, samun dama. Muharrami mun yi magana a kai, takaba, idda, izinin miji. Malam ya ce, wa hadithu Jabirin fi hajjin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama yashtamilu ala a'zami ahkamil hajji, wa huwa ma rawahu Muslimun an Jabir ibn Abdullahi radiyallahu anhuma. Malam ya ce hadithun Jabir dan Abdullahi radiyallahu anhuma fi hajjin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, dangane da hajjin Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, yashtamilu ala a'zami ahkamil hajj, ya ƙunshi mafi girman hukunce-hukuncen aikin hajji. Wa huwa ma rawahu Muslim, shine hadisin da Muslim ya rawaito shi, an Jabir ibn Abdullahi radiyallahu anhuma, daga Jabir dan Abdullahi, yaddar Allah ta tabbata gare su da shi da babansa. Abinda malam yake nufi a nan shine akwai hadisin Jabir dan Abdullahi, dogon hadisi cikin Sahihu Muslim, wadda wannan hadisin Jabir ne ya naɗa aikin hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya naɗa tun daga fitar Annabi daga Madina har dawowarsa Madina, ya ba da cikakken labarin abin da ya faru. Wannan hadisin sai ya zama umda a babin aikin hajji, sai ya zama mafi yawan siffar aikin hajji a wannan hadisin aka samu. Jabir ya mana aiki ba ɗan ƙarami ba. To wannan hadisin ne malam yake so ya kawo mana shi kacakom, mu karanta shi, shikenan mu ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aikin hajji. An gane ko? Malam ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama makatha fil Madinati 9 sinina lam yahujja. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya zauna a garin Madina 9 sinin, shekara 9, Lam ya hujja, bai aikin hajji ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan ya koma Madina, kun sani cewa Madina mafaka ce a gare shi lokacin da Makka ta gagara. So da ya koma Madina, su Makka sun ci gaba da cin karansu ba babbaka. So gaba ɗaya Makka ba masaka tsinke ga musulmi. Musulmi ba shi da kataɓus a garin Makka. Manzan Allah salama ya shekara 1, ya shekara 2, ya shekara 3, har aka yi Badar, aka yi Uhud. Ya shekara 4, ya shekara 5, aka yi Ahzab. Ya shekara 6, ya yunkura ma zuwa umra, suka hana. Aka yi kiki kaka, mun karanta a nan Azadul Ma'ad irin yadda aka yi ɗauki ba daɗi na miyawun zance akan ƙoƙarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya shiga Makka a bashi dama ya yi umra, suka ce ba zai yiwu ba, suka hana shi sakat. Kuma ƙarshe haka suka sa shi ya warware umrarsa, haka ya yanka hadayarsa a wannan wajen da ake cewa Hudaybiya. Haka ya haƙura da sahabbansa mutum 500,000 ya juya Madina. Shekara 6 lokacin da yin hijira, umra ma ta gagara. Shekara ta 7, shekara ta 8, Allah ya ba shi iko ya zo shi ya buɗe Makka. Makka ta zama garin musulunci. Ya gama hidimar buɗe Makka a watan Shawwal. Ya juya, yaƙi bai ƙare ba, ya yi Ta'if, ya yi Hunain. Don haka malamai sai suka dubi wannan tarihin, suka shiga tattauna yaushe ne aka wajabta aikin hajji. Shin aikin hajji da ya wajaba amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba? Tunda za mu zo mu karanta cewa bai yi aikin hajji ba sai a shekara ta 10, sai da ya shekara 10 da hijira, shekara ta 10 ne aikin hajji. To da aikin hajji farilla ne amma bai yi ba sai shekara ta 10? Ko kuma ba farilla ba ne da? In ba farilla ba ne da, to yaushe aka ya zama farilla? Zance mai inganci, aikin hajji bai zama wajibi farilla ba sai a shekara ta 9 bayan hijira. Har lokacin da aka buɗe Makka ma aikin hajji ba wajibi ba ne. Amma dai da aka shekarar da aka buɗe Makkan, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya yi Hunain, ya yi Ta'if, sai ya wakilta Attab ibn Usaid ya jagoranci masu buƙata su je su yi aikin hajji, tunda an buɗe Makka an samu Ka'aba. An je aikin hajji a wannan shekarar ta 8. Shekara ta 9 Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je Tabuka. An yi doguwar tafiya, an wahala. An dawo daga Tabuka a watan Zulka'ada. Watan Zulka'adan nan a ƙarshensa ya kamata a shirya a tafi aikin hajji. To amma kuma sai ya zama wannan shekarar Allah ya yi wa musulunci baiwa, ana ta zuwa ƙungiya-ƙungiya, ana wankan mutane suna musulunci. Manzan Allah salama kullum yana cikin baƙi, yana cikin taryan baƙi masu musulunta. Madina ta cika maƙil. Annabi salama sai ya ce da Abubakar, ka jagoranci mutane ku tafi ku yi aikin hajji. Shekara ta 9 bayan hijira kenan. Da haka Abubakar sai ya jagoranci tawagar aikin hajji, suka tafi aikin hajji. A nan ne har ya tashi Sayyidina Ali ya ce ya bi Sayyidina Abubakar, domin bayan Abubakar ya tafi aya ta sauka, Allah subhanahu wata'ala ya aiko da saƙo. Da haka cikin saƙonnin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aiki Sayyidina Ali ya je ya tadda Sayyidina Abubakar, ya sanar da shi saƙo guda biyu, cewa daga bana kar mushriki ya ƙara dawowa Ka'aba aikin hajji, sannan daga bana kar wani ya ƙara ɗawafi tsirara.
Kawai su san da wannan, a shelantawa mutane su ji, saboda wannan aikin hajjin da mushrikai a ciki, da masu dawafi tsirara a ciki, jahiliya dai tana nan a ciki a gwamutse. Manzo sallama shirye-shiryen tanadin zai yi aikin hajji, sai ya ce to bana a dakatar da duk wani mushriki, baɗi in Allah ya kai mu aikin hajji kar mushriki ya dawo Makka. Sannan masu dawafi tsiraran nan kar ko ɗaya ya bullo mana. Shine sai a shekara ta 10 Annabi sallallahu alaihi wasallam je aikin hajji. So don haka uzurin da malamai suke bayarwa shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi aikin hajji ba sai a shekara ta 10, tare da cewa aikin hajji ya wajaba a shekara ta 9. Da faɗin Allah ta'ala, walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Waɗannan ayoyin kuma sun sauka ne a wannan shekara da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake karɓan baki, shekara ta 9. Manzon Allah sallallahu bai yi wannan aikin hajji ba sai da shekara ta zagayo, saboda uzurori kamar haka. Uzuri na farko, abin da na riga na ambata, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karɓan baki, kuma karɓan bakin nan idan ka dube shi da aikin hajjin, to zaka ce ya fi aikin hajjin muhimmanci, saboda baƙi ne masu musulunta. A matsayinsa na annabi manzo, wanda domin haka aka aiko shi, to akwai buƙata mai tsanani ne ya tsaya ya karɓi waɗannan baƙin, domin ba a san in ya yi tafiya wani ra'ayi zai zo zukatansu ba. Don haka ya tsaya don kula da harkokin baƙi. Sannan abu na biyu, a lokacin ɗakin Ka'aba bai gama tsarkakuwa daga ɓarnar mushrikai da kuma jahiliya ba. Akwai mushrikai suna ɗawafi, suna aikin hajji, domin dama aikin hajji tuntuna ana yin sa ai, har a jahiliya ana aikin hajji. Shi yasa wasu ma suke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ba za a ce aikin hajjinsa ɗaya ba rak. Wannan aikin hajjin da ya yi na shekara ta 10 ana ce masa hajjin bankwana. To wasu sukan yi garaje su ce shine hajjinsa na farko, hajjinsa na ƙarshe. Akan ce musu a'a, wannan garaje ne, ai dama ana aikin hajji. To akwai yiwuwar a jahiliya ma ya aikin hajji. Dai tarihinsa na zama annabi, babu a yadda tarihin ya nuna cewa ya samu nutsuwar da zai aikin hajji daga zamansa annabi, saboda bai samu nutsuwar da zai rayu a cikinsu rayuwar da har zai iya aikin hajji ba. Amma kafin ya zama annabi akwai yiwuwar ya yi aikin hajji. To amma in ka ce aikin hajjinsa na farko na ƙarshe yana annabi, to wannan tarihi ba zai karyata ka ba. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama bai je aikin hajji ba shekara ta 9 bayan hijira, saboda mushrikai suna nan a wajen. Sannan akwai jahiliya. Me jahiliya? Akwai masu dawafi tsirara. Kun san har yanzu a duniya akwai masu al'adun tsiraici, waɗanda za ka gan su tsirara, mata tsirara, maza tsirara. Wai al'ada ce haka. Idan ana biki da angwaye da ƙawayen amarya, a yi tsirara. Ba na mantawa akwai lokacin da shugaban ƙasar Afirka ta Kudu saukakke Jacob Zuma ya yi aure, yana kan shugaban ƙasa. A hidimar bikin haka shi ma aka yi tsirara. Shi da ke shugaban ƙasa ne, ina ga shi yana da immunity na tsiraici a al'adar tasu, saboda shi bai yi tsirarar ba, amma amaryar ma tsirara tsirara haka, sauran ƙawayen amarya da ƴan uwan amarya da ƴan uwan duk mata kan duk tsirara, bikin shugaban ƙasa Jacob Zuma. To wasu suna da wannan al'adar har yanzu. To da can ma akwai, sai zo suna ɗawafi tsirara. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kar a sake. To kaga idan akwai irin wannan kwamacalar, to lallai wato ya fi dacewa da a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai halarta ba.
Sai zallan mummunai, Ka'aba tana mai tsarki, sannan a ce Annabi alaihi salatu wasalam ya halarta. To kuma wannan shine waƙiyin abin da ya faru. Don haka zance mai inganci, aikin hajji an wajabta shi shekara ta 9 bayan hijira, bai wani daɗe ba dama, shekara ɗaya ne Abubakar yayi wannan aikin hajjin. Shekara mai zagayowa ta 10 Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je da kansa yayi wannan aikin hajjin da za mu karanta idan Allah ta'ala ya ba mu iko a zama na gaba. Abin da muka yi daidai yanzu, Ubangiji Allah ta'ala ka ba mu ladansa, ka tara mu a cikin ladan. Abin da na yi kuskure, Ubangiji Allah ka gafarta mini. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.